Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun yi lafiya. Ku kasance da ni T Smart Tech a yanda za mu nuna muku yanda za ka iya lalubo ma wallet address ɗinka hanya mafi sauƙi a cikin Trust Wallet. Farko ka buɗe Trust Wallet ɗinka, ya danganta da yanayin network. To a daidai wannan lokaci bayan ta buɗe, to ina so in samu coins kuma ban san ya zan yi ba. To wannan ita ce, ku kasance da ni T Smart Tech, hanya mafi sauƙi da za ka iya lalubowa, tunda bayan ka buɗe ina ragowar coins ɗin, ga dai Bitcoin, Ethereum, BNB Smart Chain. To za ka zo nan ka taɓa wannan saman, za ka yi searching coins ɗin da kake so, token. Za mu sa, bara mu ga peg. To ga peg sun zo da yawa, sai mu lalubo wanda muke buƙata, peg token BSC, sai mu kunna shi. Sai mu dawo nan saman dai, sai ka ƙara searching coins ɗin da kake so. Bara mu sa Kabosu. To ga Kabosu ya zo, shi ma a kashe yake, sai mu kunna. Sai mu sa Lbank, shi ma sai mu kunna shi. Sai mu sa Saitama Inu ERC20, shi ma sai mu kunna shi. To bayan ka kunna, sai ka yo baya ka tabbatar da yaya shin na kunna. Yawwa, to ga coins ɗin da muka kunna guda uku. Mun kunna peg token, ga Kabosu, ga LBK, ga Saitama Inu. Kowanne in ka shiga, idan ka shiga kowanne zai buɗe maka. Nan daga sama ɓarin dama ga gurin inda za ka duba market chart na shi coins ɗin. Ga yanda market ɗin take a yau. One week gashi ta yi dip minus 28, yanzu kuma minus 5 a shi ɓangaren peg kenan. Nan kuma ta yi minus 54 one month, one hour kuma minus 2, oh plus 2 ma ta. Ga shi Kabosu shi ma ga yanda yake, ga yanda price chart ɗinsa yake. Shine mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai suna T-Smart Tech. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe.